أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda cikin hukuncinsa da ni'imarsa da ƙaddarawansa ya tara mu a wannan masallaci na Muhammad Inuwa mai Ingila domin munasaba ta goron sallah wanda babban malaminmu zai gabatar, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna, wanda malam baya buƙatan ma'ana bayanai sosai, wanda malam sananne ne ga mu ga ku da kuke saurare. Sai dai kai tsaye zan mika abun magana zuwa ga malam domin tattauna ma'ana munasaban da ta haɗa mu. Muna yi wa malam fatan alkhairi kuma muna addu'a ga malam, Allah ya ba wa malam ikon isar da saƙon da yake so ya isar, ya masa dukkan taimako, ya kare shi daga dukkan tuba-tubai. Allah ya albarkaci malam, ya albarkaci zuri'an malam, ya wa rayuwar malam albarka, kuma ya ƙara wa malam lafiya mai ɗaurewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka na Alhaji Inuwa, wanda ke wannan unguwa mai albarka ta Askwalaye, a wannan safiya mai albarka, safiyar Asabar 13 ga watan 12 watan Zulhijja, ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, ɗaya daga cikin watannin aikin hajji, kuma wata na ƙarshe a cikin watannin musulunci, watan sama, kalandar Allah subhanahu wa ta'ala, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1444 daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Julai shekara ta 2023. Kamar yadda Malam Munir ya gabatar, an shirya wannan jalsa mai albarka ɓangaren ummahat saboda wa'azi na goron sallah. Muna cikin ayyamu tashrik, Kuma wannan yini na yau na 13 shine yini na ƙarshe a cikin ayyamu tashrik. Daga wannan lokaci sallah ta ba mu baya kuma sai mai tsawancin rai. Allah ta'ala nake roƙo alhazanmu na bana baƙin Allah waɗanda suka samu halartar ƙasa mai tsarki don gabatar da rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, ibadar aikin hajji, su ma aiki ya zo ƙarshe yau bayan zawali, wanda ma ya jinkirta ya ƙarasa jifa yau yini na 13, za kuma a tattara a koma birnin Makka a yi shirye-shiryen dawowa gida. Allah ta'ala nake roƙo ya sanya aikin hajjin su ya kasance hajjan mabruran wa sa'ayan mashkura wa dhanban maghfura. Al'ummar musulmi na duniya kaf, ibadoji da aka gabatar a waɗannan lokuta masu girma masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya amsa mana. Majinyatanmu marasa lafiya waɗanda suke jinya gidaje da asibitoci, Allah ta'ala nake roƙo ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙare su da lafiya. To a yi haƙuri na zo a makare, amma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari kalmomin da zan faɗi in dunƙule su, domin abin da muke fata in isar ya sami isuwa. Allah ta'ala nake roƙo ya ƙara ma rayuwar mu albarka baki ɗaya. A matashiyar zamanmu da aka ce za mu yi magana, daurul mar'atul muslima fi islahil mujtama, gudunmawa ya mace musulma dangane da abin da ya shafi gyara matattara ta al'ummar musulmi. Idan aka ce ya mace wata halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ke cikin jinsin bani Adam, kuma ya ce ga Nana Hawwa'u, ya ce ga babanmu Annabi Adam. A cikin jinsin halitta da Allah yakan yi jinsi biyu ne, na ukun yana da ƙarancin samuwa. Allah ta'ala ya faɗa, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Ya ku mutane, mu ne muka halicce ku daga namiji da mace. Shi yasa duk matar da ta goyon ciki idan ta durƙusa naƙuda, da zarar ta haihu ana jira a ji me ta haifa. Da zarar masu yanke cibiya sun yanke, daga haihuwarta ma za a gane me Allah ya bata. Ɗayan biyu ne, ko ta haifi ɗa namiji ko ta haifi ya mace. Nau'i na uku ana haihuwarsa amma yana da wahala ƙwarai da gaske, shine khunsa mushkil, mata maza. Akan samu wani an haife shi, shi ba namiji ba shi ba mace ba, amma wani lokaci yakan fi ƙarfi ga ɗaya ɓangaren biyu, ga kayan maza ga kayan mata, kuma shi ba namiji ba shi ba mace ba, amma ya fi ƙarfi ga ɓangaren mata ƙila. Kwanan nan akwai yaron da aka yi ma aiki a nan asibitin Aminu Kano Teaching Hospital da ke jihar Kano. Yaro ne har ya zama saurayi ma ya fara girma, amma kun samu mushkil ne, mata maza ne. Dan a lokacin in kaga yaron ya zama saurayi amma kirjinsa yana cike da nono, kuma yana jinin haila, kuma sannan gashi da zakari. So da likitoci suka duba suka ce to za a mai da shi nau'i ɗaya, za su yi aiki ko su mai da shi namiji ko su mai da shi mace, iyayen su zo su sa hannu. Me suka zaɓa a ciki? Uban da za a yi aikin da kanshi ya zo ya ce don Allah a taya su addu'a, ɗan shi yana nan ya zama saurayi amma ga irin halittar da Allah ya mai. Na ce ƙwarai akwai ta kunsa mushkil amma ba ta da yawa. Ya ce to za su yi mai aiki a Kano, ana nan ana ta gwaje-gwaje, amma sun ba su zaɓi a mai da shi mace ko a mai da shi namiji. To abinda suka ba su kawai, duk ɓangaren da aka ga ya fi kusa za a samu sauƙin aiki a mai da shi wannan ɓangaren. To sun nuna musu cewa zai fi musu sauƙi su mai da shi ƴa mace, su mai da shi ƴa mace. To a ƙarshe dai abinda nake so in tabbatar ma ƴan uwa, a ƙarshe an yi aikin, Amma kuma wannan yaro Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan nau'i biyu da Allah kan halitta, mace da namiji, su suka fi yawa. Kuma a cikin baiwa da Allah yake yi ta haihuwa, babu kamar baiwar haihuwa ta ƴa mace. Su ƴaƴa ni'matun min Allah azza wa jalla wa hibatun min. Kaga ƴaƴa ni'ima ce daga Allah mabuwayi da ɗaukaka, sannan wata kyauta ce daga wajensa. Malaman larabci, malaman lugha suka ce idan aka ce alhiba, hiya al'atiyatu bighairi iwat. Mutun yayi maka kyautar da baka isa karama ba, baka isa ka biya ba. Ko a nan duniya akwai mutumin da yayi maka alheri, yayi maka alheri, ya gama da kai, duk duniya ba abin da ka isa ka yi mai karama ko ka biya shi, baka isa ba. To wallahi idan Allah ya baka haihuwa, ya baka ɗa, shine alhiba. Shi yasa Allah ya kira kyautar haihuwa da alhiba. Ba wani wanda ya isa ya baiwa Allah ya rama abin da Allah ya mai na kyautar haihuwa. Ita ce alhiba. A cikin suratul Shura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Ga Allah mulkin sammai da ƙasa yake. Duk wani mai mulki an dan san mushi, amma ga Allah mallakar sammai da ƙasa take. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da yaso. Yahabu liman yasha'u inatha, yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda yaso. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana ba da kyautar ƴaƴa maza ga wanda yaso. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya garwaya su maza da mata ga wanda yaso. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma yana sanya wanda yaso ya zama bakarara ko bakarariya, ba za su haihu ba. Innahu alimun qadir, lalle shi Allah masani ne wanda yake mai cikakken iko. Ku kalli wannan ayar da kyau. Babban malamin tafsiri Ibnu Atiya ya faɗa a cikin tafsirinsa Al-Muharrarul Wajiz, ya ce bada subhanahu bi dhikril inath tashrifan lahunna liyuhtamma bi sawnihinna wal ihsanu ilayhinna. Yace idan kuka kalli wannan ayar, Allah ya fara ambatan ƴaƴa mata. Ƴaƴa mata ya fara ambata a kyautar da yake yi ta haihuwa, sai ya fara faɗin kyautarsa ta ƴaƴa mata, da su ya fara. Yahabu liman yasha'u inatha, ya ce tashrifan lahun, wannan kamar wata daraja ce gare su, daraja ce ga ƴaƴa mata. Li hutamma bi saunihinna, domin a ba da muhimmanci da kulawa wajen tsare su da sa musu tarbiyya da kyakkyawar aƙida, cusa musu kunya, a cusa musu tsoron Allah, a sa musu ganin girman na gaba kafin a kai su ɗakin aure. Sannan da kyautata musu, wal ihsanu ilaihin. Yarka mace duk abin da take buƙata, matuƙar kana da hali, bata zuwa kasuwa, bata zuwa wurin sana'a, to ka kyautata mata. Shi yasa Allah ya fara ambatan ƴaƴa mata kamar yadda Ibnu Atiya ya faɗa, dan darajar su da girman su. Allah ka datar da mu. Idan muka kalli wannan ayar, babban malami Ishaq ibn Bishr ya ce wannan ayar da muka karanta a cikin suratul Shura, ya ce nazalat fil anbiya'i thumma amat. Ayar ta sauka ne kan annabawan Allah, sannan ta game duniya gaba ɗaya. Falutun alaihi salamu Abul banat lam yulad lahu dhakar, wa Ibrahim alaihi salamu Abul aulad lam yulad lahu unsa, wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama wulida lahu sinfan, wa Yahya ibn Zakariya aqimun lam yulad lahu battata. Malamai suka ce wannan ayar da muka karanta ta sauka ne kan annabawan Allah, sannan ta gama duniya. Annabi Lutu uban 'ya'ya mata ne. Tunda Annabi Lutu ya fara haihuwa, matarsa in dai shine gashi matar shi ta naƙuda, 'ya'ya mata aka haifa mai har ya koma ga Allah. Shi uban 'ya'ya mata ne zalla. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu uban 'ya'ya maza ne, ba haifa mai 'ya mace ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an mushi miss.
An haifa mai nau'i biyu, maza da mata. Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, shi kuma bakarara ne, har ya koma ga Allah bai haihu ba. 'Yar uwa, duk ajin da Allah ya jefa ki, ki yi wa Allah godiya. Akwai wani annabin Allah a wannan ajin a gabanki. Wata mata har ta gama naƙuda, har ta gama haihuwa, hatta wallahi tallahi ba za ta goya ɗa namiji ba. Duk inda ta yi aure, ‘ya'yanta zalla mata Allah zai bata. Wata kuma har ta gama haihuwa ba za ta haifi mace ba. Tana ta fata, tana sha'awa, tana marmari ta sami ‘ya mace, tana so. Amma Allah abin da ya rubuta, in dai ita ce za ta yi naƙuda ta goya, to ba za ta goya ‘ya mace ba har abada. In dai ita za ta haifa, ɗa namiji za ta haifa. Wata kuma za a yi mata, a gauraya mata, wata haihuwar ta haifi maza, wata haihuwar ta haifi mata. Wata kuma har ta mutu ba za ta haihu ba har abada. A yanda muka faɗa, akwai annabawa a gabanki. Duk ajin da Allah ya baki, sai ki masa godiya. Ki roƙi Allah subhanahu wata'ala shiriyarsa da dacewarsa. Allah muke roƙo ya datar da mu. Ƴan uwa, Wasilatu ibn al-Asqa yake cewa inna min yumnil mar'a tabkiruha bil unsa qabla az-zakar, li'anna Allah bada'a bil inas. Yace yana daga albarkar ƴa mace, lokacin da aka yi mata aure, first born, haihuwarta ta farko ta haifi ƴa mace. Alama ce ta albarka da kuma samun dacewa duniya da lahira. Haihuwar farko ta haifi ƴa mace. Inna min yumnil mar'a tabkiruha bil unsa qabla adh-dhakar. Haka Wasilatu ibn Asqa ya ce. An yi wa yarinya aure, an kai ta ɗakin miji, tana budurwa, sai ta samu cikin farko. Wannan haihuwa da za ta yi, haihuwarta ta farko a duniya, alama ne na albarkata a ga ta haifo ya mace. ‘Yar uwa, gudunmawarki a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad, wallahi gudunmawa ce mai girma wadda ba ta da iyaka. Malaman tarbiyya sun ce inna daural mar'ati fi islahil mujtama daurun lahu ahammiyatul kubra. Gudunmuwan ƴa mace a wajen tarbiyyar al'umma, tarbiyyar community da society, gyaran zuciya da aƙida, gina mazaje da al'umma, suka ce wallahi gudunmuwar ƴa mace a wannan ɓangaren gudunmawa ne wanda yake da matuƙar girman muhimmanci. Shi yasa kaga Allah ya fara ambatan ƴa mace. Kai, malaman tarbiyya sun ce idan an kasa tarbiyya kashi 100, rabi ko fiye da rabi yana kan uwa, yana kan ƴa mace. Ke kadai a matsayinki na uwa kike da ainihin kashi 50 cikin 100, an baki rabi. Kai, wasu malaman suka ce keke da kashi 60 cikin 100. Za ki kai yaron nan, za ku kai shi makarantar islamiyya, za ku kai shi makarantar boko, ila za ku sa shi gurin sana'a, yayyan shi za su taimaka, dattawan unguwa za su taimaka, al'umma da yawa za su taimaka wurin bayama yaron nan tarbiyya. Su suka kashe kashi 40. Dukkan da baban shi da kowa kashi 40 aka ba su. Amma ke kadai uwa ke da kashi 60. Ashe kin ga gudunmawarki a wajen gyaran al'umma, wajen gyaran almujtama da samar da tarbiyya, gudunmawa ce mai girman gaske. Don haka nan maudu'inmu na yau yana nuna muhimmancin ƴa mace da matsayinta cikin musulunci, sai dai in taya da girman da Allah ya bata. Domin ke uwa ce, rabbatul bait, madarasatul ula lil aulad. Ke ce uwar gida, ke ce mai tarbiyyar gida, ke ce makarantar farko ga 'ya'ya. Duk ɗan da aka haifa a duniya, duk inda ya kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, goyen ƴa mace ce, mace ce ta goya shi. Shi yasa musulunci ya bata tudu uku dan wahalar da ta yi wajen tarbiyya. Wayo Allah, in aka yi rashin sa aka samu uwa ballagaza, mara tarbiyya, mara jin kunyar mutane, mara aƙida, mara tunani, ballagazar uwa, to an rusa gida, an rusa al'umma. Shi yasa ina kira gare ku, ku zama Masu tarbiyya da kyakkyawar aƙida, ku zama iyaye na ƙwarai wajen samar da tarbiyya ta gari. Cikin magabatan musalafuna salih, Abul Aswad Du'ali ya tara ƴaƴan shi duk sun girma, sai yake cewa da ƴaƴan: ahsantu ilaikum sigaran wa kibaran wa qabla an tuladu. Yace na kyautata muku kuna ƙanana, haka na kyautata muku bayan kun girma, na kuma kyautata muku kafin a haife ku. Yaran sai suka yi mamaki, to ba zo duniya ba wanda kyautata musu yayi? Sai suka tambaye shi: wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulad? Yaya ka kyautata mana tun kafin a haife mu ma ba mu zo duniya ba? Sai Abul Aswad Du'ali ya ce da su: ikhtartu lakum min al ummahat man la tusabbuna biha. Na zaba muku uwa daga cikin iyaye mata wanda ba za a zage ku da ita ba, mace mai tarbiya. Kaga a nan yana nuna ashe uwa ita ce tushe wajen gina al'umma, wajen gina community, wajen gina gida, wajen samar da tarbiyya ingantacciya. Ya ku ƴan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu ga cewa lallai mun haɗa hannu wajen samar da ingantacciyar tarbiyya, musamman ga ƴa mace, saboda gudunmawarta a cikin al'umma. Annabi ya faɗa a hadisin Anas ibn Malik wanda ke cikin Sahih al-Bukhari: man ala jariyataini hatta tablugha dakhaltu ana wa huwa fil jannati kahatai, wa ashara bi usbu'ihi al-wusta wallati taliha. Manzon Allah ya ce wacce duk ta tarbiyar ƴan mata biyu, ta ba su tarbiya, ta kula da su, suka zama kamammu mutanen kirki har suka balaga, tayo an kai su ɗakin aure, tayo ba a kai su ɗakin aure ba, amma har suka balaga, manzon Allah ya ce tukwicin da Allah zai mata a ranar alkiyama, ni da ita za mu shiga aljanna kamar haka. Sai annabi nuni da ɗan yatsan shi na tsakiya, wallati taliha, da wanda ke bin ɗan yatsan na tsakiya, wa farraja bainahuma, sai annabi ya ɗan buɗa su haka, baki da nisa da Annabi Muhammadu. Ma'ana ke a aljanna makwabciyar manzon Allah ce, sanadiyya mai tarbiyar ƴan mata biyu da kika yi har suka balaga. Wannan yana gwada mana kula da ƴa mace da ba ta tarbiyya da tsare ta da kulawa da ita, ashe hanya ce ta zuwa aljanna. A aljanna ma aljanna mafi ɗaukaka, domin annabin rahama zai shiga jannatul firdaus, ita ce mafi ɗaukakar aljannoni. Sai gashi annabi ya ce ke da shi a aljanna kamar haka, ya haɗa yatsin shi ya ɗan buɗa su kaɗan. Allah muna roƙonka wannan amana da ka aza a hannunmu, Allah ka ba mu ikon saukewa. Kun ga yadda tarbiyya ta lalace dai, kun ga halin da al'umma take ciki, barna ta yi yawa, fasadi ya yi yawa. Ina rantse muku da Allah, idan kaga ana yawan haɗarin mota, ana yawan mutuwa, idan kaga ana yawan haɗarin jirgin sama ko jiragen ruwa, to sakamakon abin da hannayenmu ne suka aikata. Yanzu kwanan nan waɗansu mutane sun tafi biki nan jihar Niger, gab da sallah, wajen Patigi. To sai an tsallake teku, sai an hau ruwa, akwai kogi a wurin, sai an tsallake kogi. Sun tafi har sun gama bikin, sun kai mutum 370. 370, kadiba yawansu. Sun gama bikin, sun hayo jirgin ruwan, an cika jirgin da lodi da kayansu da su da sauran kayan mutane. Jirgin yana yunkurowa zai zo gaba ya ajiye su, sai ya karo da wani itace. Yana karo da itacen nan sai ya kife. Bayan jirgin ya kife, duka gaba ɗaya suka mutu. Masu aikin ceto da suka shiga cikin ruwan nan a lokaci guda sun tsamo gawa babu rai, sun tsamo gawawwaki sama da 100. Yanzu kawai gawa aka ce an ajiye ma gawa 100, ka ganta a shimfiɗe ya ishe ka tashin hankali. Gawa 100. Wato wannan abin da yasa Allah yake mana haka dan mu ji a zuciyarmu. Ina rantse maka da Allah, ko kai waye kai, akwai mutuwar da za a yi ma sai ka yi kuka da idanka. In ma baka yi kuka ba, zuciyarka sai ta cika da bakin ciki. Wato Allah yana kawo mutuwa ne dan ya gana wa mutane azaba. Kai mai imani idan ya ga gawawwakin nan kawai wani sai ka tausaya. Gawa sama da 100 sun tafi suna dawowa sun nitsi.
Mutuwa azaba ce, mutuwa masifa ce, shi yasa ake istirja'i in ta faru. Sanda Ibrahim ya rasu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙarami ya dago, sai da Annabi ya kuka da idansa, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka da hawayensa, yayi kuka da hawayensa. Ashe mutuwa ƴan uwa masifa ce. Zaka yi rashin mahaifi, zaki yi rashin mahaifiya, zaki yi rashin mai gidanki, zaki yi rashin ɗan da ka haifa. Wani sa'in ko da idan ka bai matsar da ƙwalla ba saboda damuwa, da an kalli fuskarka an san kana cikin baƙin ciki da damuwa da tashin hankali. Ƴan uwana masu daraja, mutuwa masifa ce. Shi yasa lokaci guda Allah ya kashe kusan mutum 370 a ruwa. Mutum 370. Kuma kusan abin da ya kawo wannan? Saɓawa Allah. Don Allah ya mana azaba ta wannan ɓangaren. Rashin rai masifa ce. Shi yasa abin da Allah ya fara irgawa ayi ibtila'i da zai raje mu akwai rashin rai. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali, sai ce wal anfus. Rashin rai, mutuwa tana cikin masifa. Allah ka tsare. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinir riha fayazlalna rawakida ala zahri inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur aw yubiquhunna bima kasabu wa ya'fu an kathir. Kuji abin da Allah ya ce, yana daga ayoyinsa manya-manyan jiragen ruwa masu gudu a cikin teku kamar duwatsu. Wannan mujiza ce ta Alƙur'ani. A lokacin Annabi ba irin waɗannan jiragen, amma yanzu ne mu'jizar Qur'ani ta bayyana, zaka ga jirgi kamar dutse. A kayan da ake safara, kayan da ake ɗaukan kaya a yanzu na safara, wanda ake ɗauko kayan nauyi, babu kamar jirgin ruwa. Jirgin sama ba zai ɗau kayan da jirgin ruwa yake ɗauka ba. Jirgin ƙasa ba zai ɗau kayan da jirgin ruwa yake ɗauka ba, haka ma motoci. Ki je Lagos jikin teku inda wharf yake, inda ake kawo kaya daga Turai, idan aka yi ma jirgi turaku aka kafe shi, za a ga jirgi kamar unguwa. Akwai ma'aikacin jirgin da na sani, in ya hau jirgi sai bayan wata 2 suke shifting. In ya je bakin teku, wanda ya sauka ya canje shi, jirgi zai tashi ya shiga, sai ya wata 2. In jirgin ya dawo sai wani ya canje shi kuma ya je gida ya wata 1. Saboda a jirgin akwai masallaci da limamin su, akwai ɗakunan kwana da gidajen injiniyoyi, akwai tankuna da aka saboda ruwan sha, ruwan teku ba zai shawu ba. Kai akwai masu sana'a ma akan ba su dama su shiga jirgin, masu sayar da abinci, masu sayar da, don wani jirgin karamar unguwa ce, yadda ka san dutse haka yake. Banda ku da zai ɗauka da masu aikin jirgin da 'yan kasuwa da gurin kwananku da komi. Sannan kuma wannan jirgin zai ɗauki uban kaya na nauyi wanda ba a san iyakar shi ba. Ku diba container da trailer guda kan ɗauko a bayanta, dukkan yawanci a jiragen ruwa ake sauke su. Mu'jizar Qur'ani ta bayyana. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam. Yana daga ayoyinsa manya-manyan jirage masu gudu a cikin teku kamar duwatsu, inji Allah, kamar manya-manyan duwatsu. Allahu akbar. Mu'jizar Alqur'ani. Yau da zaki ɗauki dan ƙaramin dutse, in dai yana da nauyi ko yaya, kika tsindima shi a rijiya ko kika tsindima shi a ruwa, me zai faru? Zai nutsi ko zai tsaya a sama? Ƙaramin dutse. Amma yau ga kwantena, ga jirgi, ba abin da ake dakon kaya masu nauyin gaske, ya ku ƴan uwa masu albarka, sama da jirgin ruwa. Wallahi wannan aya ce, aya ce. Shi yasa Allah ya ce in ya sha yuskinir riha, in Allah ya ga dama sai ya kwantar da iskar. Wato duk inda kaga direba yana tuka jirgin ruwa, mai tuka jirgin ruwa shi sabab ne kawai. Allah ya bashi ilimi ya taba nan ya taba nan, jirgin ya tafi. In yana so ya burki ko ya juya shi ya juya inda aka dosa, ko jirgin sama, sabab ne direba kawai. Amma mai gudanar da jirgin shine Allah. Duk tekun da kika gani akwai wata iska da Allah ya tanada ta musamman a cikin tekun. Iskar a teku take, wallahi shi ke tafiyar da jirgin ruwa. Shi mai tuka jirgin shi sababi ne, sababi ne kawai. Shi yasa Allah ya ce in Allah ya so sai ya kwantar da iska ta tekun, sai ya kwantar da iska.
Fayazlalna rawakida ala zahari, sai kaga jirgin ya tsaya cik, ya doge, ya tsaya cik a bayan teku, akan teku, a tsakiyar ruwa, ba gaba ba baya, ya kasa gaba ya kasa baya, saboda iskar da ke tafiye da jirgin Allah ya kwantar da ita. Nan za ka ga injiniyoyi, direban idan shi yayi ja, injiniyoyin da ke jirgin suna dukan injin jirgin, su buga nan, su me ya tsaye da jirgin, iskar ce Allah ya kwantar da ita. In Allah ya ga dama sai ya daga iskar, sai ga jirgin kawai ya tashi. Aw yubiquhunna bima kasabu, ko shine inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan mai yawan haƙuri mai godiya. Aw yubiquhunna bima kasabu, ko Allah ya nutsar da su saboda abin da suka aikata. Kun ga muhallin shahid ko? Bima kasabu. Ashe yawancin hadarin jiragen ruwa da ake nitsewa a mutu azaba ce daga Allah, don Allah ya dandana wa mutane masifar mutuwa da rashin rayuka saboda abin da hannayensu suka gabatar. Bima kasabu wa ya'fu an kathir, kuma Allah yana yin yafiyar abubuwa masu yawa. A matsayin ku wanda Allah ya baku muhimmanci kware da gaske, ya daura muku dauri mai girma da za ku taka wurin gina al'ummar musulunci, wurin ba da tarbiyya, ina kiran ku da kar ku yi sakaci da wannan dama da Allah ya baku, ku yi amfani da ita wajen samar da ingantacciyar tarbiyya ga 'ya'yan da Ubangiji madaukakin sarki ya baku. Idan kika kalli manyan mata, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ummahatul mu'minin, iyayen masu imani, kika leƙa gidan manzo kawai, nan za ki ga manyan mata cikakku kamammu malam. A ɗakunansu ake wahayin Alƙur'ani. Manzon Allah shine mai gidansu. A tsakanin ɗakunansu wahayin Alƙur'ani ya sauka. A darussansu kawai ya isa ki koyi darasi gudunmawar da ya mace ta bayo musulunci a da. Ba a taɓa samun wani zamani ba, ƙarni da ya shuɗe, wallahi a tarihin musulunci sai an samu mata tsayayyu, fuskar ilimi, fuskar duk wani abu da kake gani, sai an samu mata waɗanda tarihin musulunci ba zai manta da su ba saboda gudunmawarsu. Wayo Allah, mun zo lokaci wanda a yanzu sai matar da Allah ya zaba, sai wacce Allah ya zaba, su a tsaye suke. Allah ya sa kuna cikin wanda Allah zai zaba ya yi amfani da su domin samar da islahi da gyara da tarbiyya cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ɗauki na Khadija, uwar gidan manzon Allah, ita ce matar shi ta fari, ita ya fara aure. Duka ƴaƴan da annabin rahama ya haifa ƴaƴan na Khadija ne, dukkan su ƴaƴanta ne. Kuma kun ga yanda Allah ya cika auren su da albarka. Nana Khadija daurinta a musulunci wallahi ba ƙarami ba ne, domin ita ta fara imani alal itlaq. Wannan babu gaddama tsakanin malaman sayarwa tarihi. Ita ta fara imani. Idan aka yi maganar musulunci, amsar musulunci, karɓar musulunci, imani da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ce duk duniya ta fara imani. Ko Sayyidi Abubakar bai riga ta ba. A wajen musulunci mace ce farko tak gaba ɗaya ta ƙara karɓar musulunci, Nana Khadija. Sai da aka waye gari duk abin da ta mallaka ya ƙare saboda hidimar manzon Allah da hidimar musulunci. Duk abin da ƴar kasuwa ce, tana zaune a gida ake kasuwanci da dukiyarta, ai mudaraba a kawo riba. Duk maka ba wanda bai san Nana Khadija ba, mai arziki ce ƴar kasuwa. Kai har Annabi kafin ya aure ta yayi kasuwanci a dukiyarta. Daga ƙarshe ta nemi su yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya anshi buƙatarta, suka yi aure da ma'aikin Allah. Ta shiga baiwa musulunci gudunmawa da baiwa Annabi kariya, da ita aka ɗora ginin benen musulunci duk tsawon da yayi, su ne foundation na farko da aka yi wannan aikin ginin musulunci. Ya mace ce.
Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. Annabi lokacin da ya haɗu da mala'ika Jibrilu ya firgita, ya matse shi, ya razana, ya firgita, gida ya taho, saboda ya san nan ne kawai zai samu natsuwa, matar arziki nan ne za ta kwantar da hankalinsa. Sakina ce ga manzon Allah. Annabi yana lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, yana zuwa ta sa bargo ta rufe shi. Annabi ya bacci, bayan ya farka ta matso kusa da shi, tana ya masoyina, ya Rasulallah, me ya faru da kai? Yace mata wata halitta na gani mai ban tsoro. Ta matsi da ta gaba ta gane ba, a lokacin ba ta da amsar da za ta iya bashi wace halitta ce, amma sai ta ce mai fa wallahi la yukhziyaka Allahu abada, innaka latasilur rahim wa tasduqul hadith wa tahmilul kal wa taksibul ma'dum wa tuqur dayf wa tu'inu ala rawa'ibil haqq. Tace in ne ma rantsuwa da Allah, haka ta gaya wa annabi bayan ta matso, tace in ne ma rantsuwa da Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Kai ke sada zumunci, duka ƴan uwanka masu fada da kai ba wanda kake fada da shi. Kai ke sada zumunci, kuma kai ne wanda kake faɗin gaskiya, ƙarya ba ta fita bakinka, kuma kai ne wanda kan ke ɗauki nauyi. Idan da wannan ƙabila da wannan za a yi yaƙi akan kuɗi, bashi sai ka ce bashin ya dawo kanka. Kai ke wannan ɗabi'a. Ta ce kuma kai ne wanda ke taimakon fakiri wanda baya da shi, alma'adu, wanda bai da komi a duniya, annabi sai ya bashi abin da zai mai gwaggwabar kyauta da sai ya shiga farin ciki. Ta ce kai da ke shirya abincin baki a gidanka, duk bakon da ya zo ka ciyar da shi ya ƙoshi, kuma babu ruwanka da waiwa na kafiri ne ko ba Yahudi, duka wani bangarori na gefen gaskiya kai ke taimakon gaskiya. Ta ce na rantsi da Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Amma bari ku ji matar arziki na Khadija, duk da haka da ta gama, akwai dan baffanta Waraqatu ibn Nawfal, saboda tsufa har ya makanci, yana da ilimin littattafan farko. Ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi wurin Waraqatu ibn Nawfal, tana so a ƙara warware mai wannan matsalar. Ta ce ka saurari ɗan ɗan uwanka me ya faru, ya gaya masa abin da ya gani da abin da ya faru da shi a kogo. Waraqatu ibn Nawfal ya ce kar ka damu, wannan halittar ce wadda take zuwa wa Annabi Musa ta zo maka. Ina nufin mala'ika Jibril. Don Allah yanzu na Khadija ta sa dauri mai girma gurin gina musulunci ko bata sa ba? Duk bakin cikin Annabi tana ɗauke shi. Sanda aka yanke wahayi ya daina sauka, mushrikai suka yi ta dariya, suna ubangijin shi yayi fushi da shi ya juya masa baya, ubangijin shi ya ƙyale shi, an tsindima shi ya shiga an janye. Ba uba zo yana Allah, to ina Allah gashi yayi fushi da shi ma ya ƙyale shi. Hankalin Annabi ya tashi kuma Allah ya ki saukar da wahayi. Sai da Annabi ya zama a fuskar shi in ka gani yana cikin damuwa. Ita ta matso kusa da Annabi Muhammadu, kamar tana duba da gaibi, ba duba take ba, kamar tana ba shi haƙuri, duk tsananin da ka gani zai yayi, duk tsananin da ka gani zai yayi, duk bakin ciki farin ciki na tafi. Tana ba shi haƙuri. Ba a jima ba ko tana gamawa sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya zo da suratul duha ko wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka 'a'ilan fa'agna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sai ga mala'ika Allah ya kawo surar tasliya ga zuciyar Annabi Muhammadu. Yanzu wahayin ya dawo. Kan aya ta zo ita ta fara shiga gaba dan yayo Annabi bakin cikin sa. Gudunmawar da ta bayar wurin gina musulunci banda dukiyarta da lokacinta wallahi ba ƙarami ba. Shi yasa sanda na Khadija ta rasu Annabi yayi kuka, yayi bakin ciki, bakin ciki mai tsanani. Kai Annabi bai iya ƙara mata ta biyu ba sai da Allah ya mana na Khadija rasuwa. Bai sake aure ba sai da Allah ya karɓi ranta, domin yana ga Khadija ta ishe shi a duniya. Gashi annabin Allah Akwai buƙatar ya faɗaɗa auren saboda manufofi daban-daban. Duk matan da annabi ya aura yayi ne da maslahar da'awa. In ba haka ba, mutumin da buƙatar duniya yake, me zai kai shi tare zaurawa? Wata mata girme shi, wata sa'a shi ce, wata ƴaƴa gare ta. Duk annabi auren da annabi yayi kaf kadiba, wallahi da maslaha yayi na addini. Wanda ya aura budurwa na Aisha ce, shekarar ta 6 tana wasan dokin kara. In buƙata yake sai ya diba budurwa da kwalwa wadda ta isa ya auro ta in sha'awa yake kai shi, amma karamar yarinya yar abokinsa aminin sa ya aura dan ya kulla dankon amintaka ta ƙara ƙarfi. In aure ya shiga an gama. Ya auro yar Sayyidi Abubakar, aminin sa, abokinsa, kuma yar karamar yarinya fa. Malamai suka ce sanda ya aure ta tana hawa dokin kara. Kako idan ka ga mace na wasa da dokin kara, ai kaga yarinta ne, sai dai yan ƙwaƙwalwa ta yi ni ta taɓa, ko ba haka ba? Kun san dokin kara ai, wanda yara ke lankwashe kan nan suna sukuwa, a ganki da safe kin ɗauko shi kina kin hau, a ga a ce to duk wanda ya ganki sai ya kauce ya ce subhanallahi, Allah sarki, ga wata sabuwar tabuwa, ko ba haka ba ne? To na ko ga yaro yana hawa wannan, ka san yarinta ta kai. To sanda annabi ya aura Nana Aisha tana hawa dokin kara. Dan Allah ko ita da ya aura budurwa, yanda almustashriqun makiya addini suke suka annabi da wai yana yawan auren mata da yawa, yayi kaza yayi kaza, su je su duba su gani. Allah ka tsare mana imanin mu. Shi yasa annabi ya jinjina mana na Khadija. Bari ku ji, saboda shi ɗa ne cikakki. Akwai ɗa namiji mai raina alkhairi, matar shi te masa te masa te masa, amma baya gani, ba zai san tana yi ba sai ran da bata. Wallahi annabi tun yana Nana Khadija ya sani ta ne mai, kuma ya nemi ta godiya akan haka. Kai da ta mutu bai daina godiya ba, sai da aka wayi gari annabi zai sa a yanka dabba, a yarraba naman, duk kawaye ta tsofaffi ya ce a kai musu su sha lagwada a gidajensu. Ba zai shigar da naman gidan shi ba fa, duk matan shi tara, amma bai kai nama tsoka ɗaya na kawayen na Khadija zaiwa. Yana tuna yana so ya kyautata mata, yanzu babu ita, ba ƴan uwanta, ba wanda zai masa. Wadaka ƙawayenta ɗin nan tsofaffi sai ya shiga kyautata musu saboda yana tunaninta. Allahu akbar. Me yasa annabi ke wannan gudunmawarta da ta bayar cikin musulunci? Ina kira gare ku, ku zan tsayayyun mata waɗanda za su ba da gudunmuwarsu ga addinin Allah, domin ba don komai musulunci yayi alfahari da ku, ku samu gwaggwaɓar lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya albarkaci zuri'arku da bayanku. Nana Aisha, Urwatu ibn Zubair ɗa ne na yayarta Nana Asma'u. Ita Nana Aisha ba taɓa haihuwa ba. Za ku ji ane mata alkunya da Ummu Abdullahi. Ko hadisi za ka karanta za ka ji an ce ana Aishata Ummul mu'minina Ummu Abdullahi ko? In ka ji Abdullahi nan, Abdullahi ibn Zubair. Shi kuma Abdullahi Nana Asma'u ta haife shi. Ita ta haifi Urwa ibn Zubair. Shi ita Asma'u yar Nana Aisha ce, ubansu ɗaya. Sai dai Abubakar ya haife su su duka ubansu ɗaya da Nana Asma'u. To ɗanta Abdullahi Nana Aisha take alkunya da shi dan ita ba taɓa haihuwa ba. Don Allah ku diba gidan ma'aiki mata ta raba wadda ta haihu. Sai uwar gidan shi, sai kuyanga baiwa Mariya ta haifa mai Ibrahim, shi ma bai daɗe ba ya rasu. Inda a ce gida a cika shi da ƴaƴa, a ɓoye mutum ƴaƴa dan kaiwa, ba gidan da ya kamata za a zuba zuriya irin gidan Annabi Muhammad. Amma matar ta raba wadda ta haihu. Har sai da ya kai mushrikai su ne mai gori, suna cewa ai bai da ɗa namiji, mai yankakken baya ne, mai yankakkiyar albarka. Dan su Larabawa in baka da ɗa namiji suna ga gidanka ya mutu, baka da mayaki, baka da wanda zai tsaya maka, suna ai mai yankakkiyar, suna mai gori. Har hankalin annabi ya tashi, Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Wanda yake aibanta ka shine mai yankakkiyar baya, shine wanda bai da baya. Allah zai ɗaukaka ambatanka har duniya ta tashi. Ko masu ‘ya'yan sun kai darajar Annabi Muhammad, ambatan annabi a duniya gabas da yamma, kudu da arewa, akwai mahaluki da ake ambatan shi irin manzon Allah. Kiran sallah in an kira Allah sai an kira Annabi Muhammad. Dan imani bai cika a musulunci sai ka yarda da risalar manzon Allah. Allah ya ɗaukaka ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wallahi su ne masu yankakken baya, masu aibanta ka.
Ya ku ƴan uwana, Nana Aisha ita kanta a gidan ma'aiki, Urwa ibn Zubair ya ce innaha tasaddaqat bi 70,000 dirham wa innaha tarqa'u janiba dir'iha. Ku ji abin da Urwa ya ce, Nana Aisha sai da ta yi sadaka da dirhami 70,000, ciyarwa infaki 70,000 na dirhami. Kuɗi ba mace matar ma'aiki 70,000. Urwa ya ce a lokacin ta nema zanin ta gamin baki. Nan kun san me ake nufi gamin baki? Wato ba duniya ta dame su ba, babu tufafin da yawa. Idan mace tana yawan zama a zani, inda yake fara mutuwa tsakiya saboda zama. To idan tsakiya ya mutu saboda bayan da za a yi, sai a rige mai faɗi kawai, sai a sa almakashi a yanke inda ya mutu, a yanke nan, sai a haɗe shi, sai tela ya yi me ya take ya haɗe shi ya hau tsakiya, sai ta riƙa ɗaurawa tana maliki. In ya gagare ta a baya wanda bai kai ta jiki ba, in kuma ma babu haka za ta yi maliki ta riƙa ɗau. Nana Aisha ta nemi zaninta faci ko ta mai gamin baki a yayin take sadaka da dirhami 70,000. Yanzu wardrobe ɗinki na kaya kawai, wardrobe da za a je a riga akalla a ce kina da kaya kala 10 akalla kenan. Wata tana da kala 5, wata ta tara ya kai kala 50, wata tana da kala 100, wata duk wanda ya shigo ma sai an yi, tana nan da su a jibge, ko ba ka ba ne? Amma ga matar ma'aiki ta nema zanin ta gamin baki, himmar su lahira, dan sun san duniyan nan tsani ne da za a taka a taftan, ba wurin zama ba ne. Daurin da suka baiwa musulunci, su sun ɗauki musuluncin sun sa shi a gaban su, suna ƙoƙarin su ga musuluncin ya cimma nasara. Sai da sai sadaka da wannan dan cimma nasara da kaiwa ga gaci. Allah muke roƙo ya datar da mu. Sannan a gurguje, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik, gudunmawarta ita ta masanadiyar musuluntar Talhatu ibn Ubaidullah. An gani? Sahabi ne nagartacce Ummu Sulaim. Abu Talha kai, Abu Talhatul Ansari, ita ta zama sanadiyar musuluntar Abu Talhatul Ansari, Ummu Sulaim. Lokacin da suka samu matsala da baban Anas, ba sakin ta yayi ba, mace ce ta gari, abin da ya raba su musulunci. Ta musulunta a hannun ambasadan Annabi na farko Mus'ab ibn Umair, ta imani. Shi yaƙi musulunta, sai suna faɗa akan ɗan su Anas, suna koya mai kalmar shahada, suka riƙa faɗa. A ƙarshe ya gudu ya batta da yaron, tana nan riƙe da musuluncinta. Abu Talha bayan Annabi ya hijira ya dawo birnin Madina, kudiba mace hazika haka ta ɗauko ɗanta ƙarami, bai iya ɗaura zani ba fa. Wannan zanin da suke ɗaurawa gyauto, domin shine al'adar Larabawa. Shekarar shi 4 bai iya, ta kai shi gidan ma'aiki, ta ce ya ma'aikin Allah, ni ban da abin da zan baka sai ɗana. Kowa yana kawo ma kyauta, ni ban da shi, amma ga ɗana ya rinƙa yi maka hidima. Annabi ya murmushi, saboda wannan Anas ko aiken shi kai a lokacin sai ya ma shirme. To yaro ƙarami ya maka hidima ko kai mai. Annabi ya gane dai tana so ya kula da ɗanta ne, sai Annabi ya anshi yara. Arziki ne ya sa shi a gidansa. Yawancin sunnoni na cikin gida za ka ga an Anas ibn Malik, za ga sunnar cikin gida muna samun ta da yawa daga wajen Anas. Yana daga cikin mutum 6 wayanda suka fi kowa yawan ruwayar hadisan manzon Allah a sahabban Annabi, su 7. Ko su 7 ba wanda ya Anas na ciki a su 7. Sai da ya rawaci hadisu 2286. Yana daga cikin wayanda suka yawan ruwayar hadisi, kuma gidan Annabi ya taso. Ɗakunan matan Annabi iyaye mu'mina, duk inda ya shiga uwar shi ce. Duk ɗakunan nan su suka goya shi, ko ina shiga yake. Anas ibn Malik sanda Annabi ya bar duniya shekarar shi 14, dan an kawo shi yana ɗan shekara 4, yana Annabi na zuwa Madina ya shekara 10 a Madina suna tare, sannan Allah ya karɓi rayuwar ma'aiki. Ummu Sulaim sanda Abu Talha ya ji gashi ba ta da miji yanzu, sai ya zo neman ta. Dama yana ƙaunarta. Yana zuwa ta ce Abu Talha ma mithluka yurad. Abu Talha kana da mutunci, irinka ba za ka je neman wata mata ta ce ba za ta aure ka ba. Ta ce ni musulma ce, kai ko mushriki. Ta gaya mai gaskiya, musulunci ya raba tsakanina da kai.
Kun san abin da yayi? Sai ya jefa mata jakar gold. Jakar gold. Yau ka san tashin hankalin mata gold. Gold. Ya ɗauko jakar gold fa, jakar gold ya jefa mata. Tace haba Abu Talha. In yanzu ne yaya? An jeho mata jakar zinari, jakar gold yana jefa mata da ta gani tace haba Abu Talha. Me wannan ka jeho? Yace gold ne. Na san wannan ba halinki ba ne. Yana so ya nuna mata harkar kuɗi. Yana so ya nuna mata harkar kwandala. Ya ɗauka irin matan nan ne wanda zuciyarsu a mace duniya suka sa gaba. Bai san a take take ba, ta samu tarbiyya. Tace Abu Talha, ai abin nan da na gaya ma duk kuɗinka kana mushriki ba zan aure ka ba. Ko me za ka yi? Tace amma in ka yarda bana buƙatar gold ɗinka, ɗauke jakar gold ɗinka ka riƙe. Ni abin da nake so gare ka kawai musuluncinka. In ka yarda ni ma na yarda, in ka musulunta shine sadaki na, a ɗaura min aure da kai. Bana son komi. Yana son Ummu Sulaim. Da ya juya ya fita ya tunani, sai ya nufi wurin ma'aikin Allah. Zuciyar ta wanke zuciyar, ta riga ta gama kafa wannan tarihin a musulunci, zai musulunta. Sai ya nufi gurin ma'aiki. Tun kafin ya ƙaraso, annabin rahama yake cewa sahabbai, ja'akum Abu Talha wa gurratul islam baina ainai. Manzon Allah ya ce ga Abu Talha nan ya zo muku, hasken musulunci na tsakanin idanuwansa. Yana zuwa ko ya ce ga yanda suka yi da Ummu Sulaim. Annabi ya bashi kalmar shahada ya musulunci, ya ce ina Anas, ɗanta kenan, zo ka zama waliyi ka aurar da mamanka ga Abu Talha ku siga. Annabi suka zama shaidu. Nan take aka daura auren. To ku diba irin gudunmawa da suka baiwa addini, da shi kanshi Abu Talhatul Ansari da ita Ummu Sulaim. Sai da ta haifi ƴaƴa maza 10 gaba ɗayan su hafizan Alqur'ani. Duk mahaddata ne su 10. Albarkacin addu'ar manzon Allah. Kuma annabi ya ji motsin tafiya a cikin aljanna, ya tambaya, yana dubawa ji motsin, aka ce Ummu Sulaim ce, Al-Gumaisa'u bintu Milhan, ga ta hatta shigo aljanna. Gudunmawar da za ku bai ma wannan al'umma tana da girma. Sai da yawan matayen sun yi baya da addini, sai wanda Allah ya zaba. Haka ne ko ba haka ba? Kuna kallo kuma ayyan, saboda abubuwa sun yi wa mutane yawa, an shagala a duniya. Amma muna roƙon Allah duk inda za mu shiga wata shagala kada Allah ya raba mu da addini. Muna roƙon Allah ya tabbatar da imaninmu. Muna roƙon Allah ya yi amfani da mu wurin gina al'umma. Kuma malamai suka ce gudunmuwar tarbiyya a musulunci ko gina abin nan nau'i biyu ne. Akwai al-islahu zahir. Al-islahu zahir. Al-islahu zahir wannan ya shafi maza ne zalla. A makarantu wannan aikin maza ne, gyaran zuciya da ba da tarbiyya da gyara, wannan a makarantu kaga maza ke jagoranci. A kasuwanni inda ake koya ake sana'ar kasuwanci, zaki iya kai ɗanki ki bai ma wani ɗan kasuwa yana koya mai kasuwanci, suna kasuwanci tare. Haka ne ko ba haka ba? Kaga islahu zahir. Kana iya kai ɗanka gurin koyon sana'a, ana kanikancin mota, ka kai ɗanka dan a koya mai me kanikanci, a koya mai wata sana'a wanda zai riƙe. Amma duk inda zaka kai ɗanka, ko kasuwanci, ko wurin malamai islahu zahir, ko gurin koyar sana'a na islahu zahir, ka tabbatar da ka danka ɗanka a wurin masu tarbiyya. Dan in ba haka ba kuma ka je neman ido sai a ka neman gira sai a rasa me, sai a rasa ido, sai a lalata miki tarbiyyar yaro. Wannan shi ake kira al-islahu zahir. Yanzu idan ka dibi, ayi haƙuri, bari in faɗi ɓangaren kanikawa, kanikawan mota. Zaka kai ɗanka a koya mai kanikanci, in ba sa'a ba sai a koya mai sata. Dan yaron yana kallo ana hada baki, motar wani abu bai mutu ba a ce ya mutu. Suna hada baki da masu sai da spare parts. Dama in za a siya zai ce a je wurin, in ma ka matsa sai ka je, za a sa mai nashi a ciki. Saboda shi mai shagon yana so gobe a dawo, yana da irin waɗannan da yawa. Sai ka ga yaronka ka je a koya mai sana'a, ana koya mai kuma ana koya mai cuta. Sai ya taso yana ga wannan bai mai gidan shi ma da haka ya arziki. Sai za ka ga ana tara kuɗin ba albarka ba amfani. Ga mutum yana samun kuɗi amma kamar wuta ake kunna musu. Sannan kuma alhakin da ya ɗauka yake ɗauka yana nan a wuyan shi a ranar alkiyama. Shi yasa al-islahu zahir wannan ya shafi ɓangaren maza ne, kasuwanni, makarantu, wuraren koyar da sana'a. Ina fata an gane. Sannan akwai islahul mujtama fi ma wara al-juduri. Islahul mujtama fi ma wara al-judur, gyaran al'umma Amma a bayan garu, wannan yana nufin cikin gidaje kenan. Malamai suka ce wannan wani al'amari ne wanda gaba ɗaya ɗoƙaroƙon an ɗora shi akan wuyan ƴa mace. Wannan aikin ta ne, domin ita ce makaranta. An gani ko yana kanta ne. So in dai gyara za a yi, mata da ke cikin gida sai an ta ba da tarbiyyar nan na waje za su karɓa. Yaro sai ya fara magana, ya fara, ko da za a kai shi makaranta playground na yara ƙanana, to za a ga dai sai ya fara tafiya, ta gama wahala, ta ɗago, sannan a kai shi wannan ɓangaren. Allah ta'ala nake roƙo ya yi amfani da mu da ku wurin tabbatar da addininsa. Allah ta'ala nake roƙo ya albarkaci rayuwarmu. Ubangiji nake roƙo wannan sallah da ta bamu baya, Idul Adha da muka yi, Idul Layya, Allah ka sa ibadunmu su zamanto karɓaɓɓu a wajen Allah. Muna roƙonka ya Allah ka maimaita mana wannan ibada sanawatin adida wa awamin mutataliya. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu aminci a ƙasanmu, ka ƙara amintar da mu, ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan kashe-kashe, harkar kidnapping ɗin nan da sauran abubuwa ga sunan marasa daɗi na harkar tsaro, Allah muna roƙonka ka riƙa mu shugabanninmu. Allah ka kawo mana iyakar wannan tashin hankali da bala'i. Kuma kar ku manta da ƴan uwan musulmi na Sudan, sauran garuruwa da suke fuskantar fitinar yaƙi. Yahudawa sun ɗarsa musu bala'i. Ƙasar da suka gina da hannunsu gashi suna rusa ta da kansu. An tarwatse ƙasar. Kuma wannan babban bala'i sharri ne irin na Yahudu. Kar mu manta da su cikin addu'o'i ya ku ƴan uwa. Na yi muku imani da Allah, a Sudan irin wannan haɗuwar da muka yi, muka je sallar Idi, muka dawo muka yanka dabbobinmu na layya, muna ziyartar gidajenmu da ƴan uwanmu, ana shirya abubuwa na addini kamar wannan abin da aka shirya yanzu, goron sallah. Gurare daban-daban ana abubuwa nishaɗat saboda zuwan sallah. A ƙasar Sudan ba za su iya ba. Abincin da wani zai tafa ma babu, yana gudun hijira. An raba shi da matan shi da ƴaƴan saboda fitinar yaƙi, wanda kuma kwanan shi ya ƙare ma ya tafi kenan. To Allah ka raba mu da yaƙi. Kaji mutum yana kiran yaƙi bai san yaƙi ba. Yawa yaro ne bai san yaƙi ba, bai da hankali. Duk wanda kaji yana Allah kawo yaƙi, to dabba ne. Yaƙi bala'i ne. Mu roƙi Allah zaman lafiya. Annabi ya ce amma in ya zo ya tunkaro ku za a muku wulakanci, to ku roƙi Allah, ku yi haƙuri, ku tabbata. Aljanna na ƙarƙashin takubba, amma kar ka ji mutum yana maganar yaƙi. Allah ka raba mu da fitina. Ɗan uwa, zan takaita a nan kamar yadda na ba da haƙuri mun zo a ɗan makare. Kalmomin da na samu na tofa a wannan zama, Allah ya ƙare ma rayuwarku albarka tare da mu, Allah ya ma zuri'arku albarka tare da namu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wanda ya assasa wannan masallaci da sauran masu goyon baya da raye wannan wuri, Allah ya ƙare ma rayuwarsu albarka da zuri'arsu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa musulunci alfahari da mu duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ɗan ba su dama ko za su yi tambaya ɗaya biyu haka.
Eh, to abin da Malam Munir yake cewa, in akwai mai tambaya ɗaya biyu kafin mu bai abin magana hannun shi, to sai mu amsa. In kuma babu, to sai mu bashi ya ci gaba da jawaban da za a yi. Akwai mai tambaya cikin darussan da muka yi ko ma wajen haka? Amma in mun sani, in ba mu sani ba, ga malaman mu, ka san fatawa hadari gare ta. Na'am. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari ya baki mic. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na malam shine, akwai wata baiwa da ta mun tambaya game da sallah.
Na'am.
Ta ce tana son ta tashi ta dinga yin tsayuwar dare.
Na'am.
To amma in dai ba ta sallar isha ba, za ta iya ba za ta yi bacci mai daɗi ba.
Na'am. Na'am.
Za ta iya tashi 2 zuwa 3. Sai ta yi isha sannan ta yi tsayuwar dare.
Haka.
Amma kuma in ta sallar isha ba ta iya tashi sai ita ma ba.
Na'am. Subhanallah.
To tambayar da ta muke nan, shin gaskiya ta bari sai na je makaranta na tambayi malami?
Gaskiya ne.
Tun daga wannan damar shi ne.
To Allah shi albarka. Alhamdulillah, tambayar ta kowa ya ji. Sharrin shedan ne. Idan aka tashi ƙarfe 2 na dare aka yi sallar isha'i, kun san yin sallah a farkon lokaci shi yafi, ko da a muhtarinta ne. Kun san kowace sallah tana da muhtari, tana da daruri.
Kamar yadda aka karanta da mu, kuma kamar yadda mala'ika Jibril sanda bayan Isra'i da Mi'raj ya zo yini na farko da yini na biyu, ya zo ya karantar da annabi lokacin muhtari da lokacin daruri na kowace sallah. Ita sallar isha'i takan fara ne daga ɓoyewar shafaƙi har zuwa kashi 1/3 na dare, har zuwa 1 bisa kashi 3 na dare. Daga lokacin da aka ce shafaƙi ya ɓace an kira isha, to sai ki irga zuwa irgowar fudowar alfijir za a samu awa nawa. Misali mun yi isha ƙarfe 8 da minti 10 ko da minti 20 ko da kwata. So ƙarfe 8 sai ki irga 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5 na asuba. 5 saura alfijir ke ketowa, sai ki kasa uku. Bai dace ta bar isha har zuwa 2 na dare ba, kyau dai ƙasa da haka kaɗan. To roƙon Allah za ta yi ta yi, sharrin shedan ne. Ta yi sallar isha a farkon lokaci, sannan ta sa abin a cikin zuciyarta. In ka sa abin a zuciyarka za ka tashi da yardar Allah. Dan duk lokacin da ka sa ma zuciyarka abin da kake so ka yi, Allah kan taimake ka akai. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In dai kayi ƙoƙari sai Allah ya shirye da kai tafarkin sa. Yanzu lokacin da muke so mu yi tafiya, tafiyar da take ranmu muna so, ai ba ma bacci. Kuma mai tashi sallar asuba ku tambaya ku je kan yi bacci da daddare, amma saboda ta zama mai jiki, lokacin na zuwa za ka ga ya farka. Agogon shi ko bai sa alam ba, da ya duba kuma zai ga lokaci yayi sai ya ɗauka yi sallah. Don haka nan haka zaki faɗakar da ita ta riƙa sallah a farkon lokaci yafi, ta kuma yi ƙoƙari ta kula da sallar qiyamul layli din, ta sa ma zuciyarta Allah da za ta riƙa tashi. Wallahu a'lam. Na'am. Akwai wata? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Malam, da Allah muna so a taimaka mana da addu'a domin hassada tana ƙoƙarin shiga.
Allah ya sauke.
Taimaka mana da.
Alhamdulillah. Wannan maganar da ta yi ta zo da maudu'i mai girman gaske. Kwanan nan na yi karatu akan wannan maudu'ir a can jikacikun GRA nan ɓangaren su Mamadi daga nan tsallaken. Sheikh Yusuf Sambo sun shirya karatun sun gayyace ni, naje na yi muhadara akan abin da ya shafi hasada. Ina rantse muku da Allah, a cikin ciwar wuta na zuciya babu cutar da ke cin al'ummar Annabi kamar wutar daji a yanzu irin hasada. Ina rantse muku da Allah, tsakanin malamai da almajiransu, tsakanin kai hatta ƴan uwa cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, wani bai san ka da alheri, ko bai nuna maka ba a zuciyar shi in ya ji kamar ya mutu. Muna cikin masifa. To amma kamar yadda kika faɗa, addu'a ta hasada, kin ga surorin nan guda biyu ki riƙe karanta su, Falaki da Nasi, Falaki Falaki da Nasi, kafa uku da safe, kafa uku da yamma, kafa uku da safe. Sanda Yahudawa suka yi annabi sihiri, hadisin yana cikin Bukhari, sun yi su kashe annabi, sihirin ya juye, aka ciro shi a tsohuwar rijiya Bi'ir Zarwan. Wayannan surorin aka saukarwa annabi, kuma abin da ya kai su wannan hasada, sun san annabi gaskiya ne, hasada suka shiga fada da ma'aiki har ta ci zuciyarsu. Falaki da Nasu aka saukan mai, Allah ya bata sihirin, duk abin da suka yi lalace, dan hasada kan kai mutum mahallaka. Kin ga suratul Falaki zaki iya biya ta, suratul Nas zaki iya biya. Wato a riƙe waɗannan surori kafa uku da safe, kafa uku da yamma. Allah ya kare mu da cutar hasada. Na san masallacin nan da zan tambaye ku, duk wanda ya san bai taɓa yi wani hasada ba, a ce wani ɗan uwan shi ya samu wani abu bai taɓa jin kaikaye a ran shi, ji bai ji daɗi bai ɗaga hannun shi. To duk in ka tara mutane ko gari ka rufe, ka ce duk wanda bai taɓa ba ya fito, sai dai in ya ji jin tsoron Allah, ko ba haka ba ne? Da malamanmu da kowa sai wanda Allah ya tsari. Saboda wani sayin wani abu za ga Allah ya bai mu wani abu sai ka ɗan ji a ranka ba daɗi, ko ba haka ba ne? Ita ce hasadar ai. To Allah ya kare mu, wallahu a'lam. Na'am, akwai wata? Na'am, wa alaikumus salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, tambaya na ita ce.
Na'am. Wa alaihi wasallam.
Nana Khadija.
Na'am.
In ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da damuwa.
Damuwa.
Takan shiga da sausata mishi.
Haka ne.
To mu yanzu namu mazajen gaskiya yawanci.
Gaskiya ne.
Mai kanka yana da damuwa, ka ce baka shi nan, ka ji me damuwar shi ya kwantar mai da hankali.
Haka gaskiya ne.
Sai ya fara hantara, tashi ba ku yi, na ce miki ina damuwa ne, wa ya mutu ba tashi haka ne malam.
Ƙwarai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka gani malam, zuciya ba ta daga shi in kai ɗaya biyu wani gaskiya kuma to tambaya na kenan.
Biyu sai ka janye. To, wallahi ta faɗi gaskiya.
Assalamu alaikum.
So da yawa wani namijin malam, wai mataka da ke kusa da kai ta gankara ka dawo ba daɗi. In ta ɗan shiga ta je, me ya fa my sweetie? Ya aka yi ne yau? Ni na ganka ne kamar akwai damuwa da baƙin ciki. To in ba sa'a ba, akan ta zai huce. Fada zai kama ya, ko ba haka ba, ya hantare ta ya fada. Tashi ki fitar ce. Da zo da bakin ciki za ki ƙara min wani bakin cikin a nan gida. To ai ba zuwa ta ce kai mata wani abu, ta zo ne ta baka haƙuri ta lalai. Korata zai yi. To irin waɗannan mazaje wallahi akwai su. Ba su koyi da gidan manzon Allah ba. Baka da a duniya wanda ya wuce matarka. Su matan annabi sun san sun yi rashin miji. Sun san sun yi rashin miji. To shi yasa dole ne ya dama irin wannan, kamar yadda kika faɗa, mawdu'an ɓangare biyu ake tabawa. Ran da kuma aka tara maza sai a faɗakar da su irin wannan. Ai kun ji na ce muku annabi cikakken mutum ne, ba kowanne namiji yake gode abin da matarsa take masa ba. Amma annabi yana godiya. Wani duk abin da matar shi za ta yi baya gani. A banza yake ɗauka kawai. Amma ran da ba ta ne ta mutu ya auro wata, sai ya gane ya ce a wata, sai ya shiga mata addu'a. To sannan zai tuna tana da kirki, ai mutumiyar kirki. To akwai mazaje da yawa suna da wannan, amma duk da haka shawarar da zan bayar, kar a gaji, in dai ba zai jawo muku fitina ba. In kin gani alama fa wannan zai iya sawa ya sake ki ko ku samu matsala, sai ki kaurace, domin kada barna da tafi neman gyara ta faru. Amma in har zai dan iya sauraron ki, ki sanja uslubi, ki ga shawarar da ya kamata ki ɗauka da hanyar dabara da sauransu, tunda kuma ta Allah ya muku dabarbari iri iri. Yanzu kuna so ku dan bambaro wani abu a hannun mazajen ku, ai kun san hikimar da kuke bi, ko ba haka ba ne? A hankali a hankali har mijin sai ya tsakko ya ba ku, in dai akwai. To ina fata ku yi amfani da dabarunku da Allah ya hore muku, yadda kuke tarbiyyar yara, har mazajen ku kuna iya tarbiyyar su, ku lailaye su a hankali, kar a fasa, a canza uslubi, ko Allah zai sa a cimma nasara. Amma an ga ba zai yi ba, to sai a bari, dan kada ya haifar da fitina. Wallahu a'lam. To.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akan kuma yanzu kafin taho wurin karatu, akwai abin da ya faru kuma ya shafi wannan karatu ne so malamin da sai ya jawo hankali a kai. Cikin irin sakaci da wasu mazaje ke yi na ɗan yusanci a kan makalla.
Na.
Su kuma matan suke biyowa. Wato aboki da aboki ne a unguwarmu ne.
Haka ne.
Aboki da aboki. Yanzu kafin da ku a gaba na a shi gidan mai unguwa. Cewa ɗaya yana neman mata aboki.
Hasbunallahu wa
Yana nan kuma gashi da shaidu an riga an kama su da mutu. Akwai shi kanshi, akwai hanyar da ya bi ya ajiye waya ya dinga rikodin. Da ita wayan matan ya shiga ya sa rikodin. Kowa ya saki duk da hujjoji na suka tabbata ma. A taƙaice dai ma dai ya saki mata. Sarrafa. Sharrin da ke faruwa, gidan da yake zuwa da yake cikin gidan haya. To sai kasance akwai wata ita ma wata almara ita ma da a ɗakin ta ake zama. To ita ma ɗin ta tabbata ita ma ɗin yana neman ta, bayan yana neman wata ɗan kuma ita ma ta aure ma. Ita ma yana neman ta. Shi sa ce ma bai da aure.
Shi yana da aure?
Bai da aure ma.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Bai da aure.
To, wato wannan babban abin bakin ciki ne, kuma abin da yake kawo wannan rashin kishi. Annabi ya ce da youth bai shiga aljanna. Duk inda kake da aboki aka ce wannan cikin iyalinka ne, bai kamata ka riƙa ɗauko ko mai aure ne abokananka, bai kamata ka riƙa ɗauko su kana zuwa da su gidanka ba. In ma za su shigo, to iyalinka ta kauce. Wannan shine tsarin musulunci, ko ba haka ba? Kar su ganta, kar ta gansu. In two bedroom ne, dan zaman da za ku yin abinci za ku tana ɗaki. In ma gaisawa za su yi, ta sa hijabi ta tsaya bayan labule. Ina wunin ku, ina gajiya, ba gajiya, alhamdulillah, shikenan. Amma abin da muke yanzu, matarka ta ci kwalliya, kwalliyar da ba ta yi maka. Ka ɗauko gwauro da bai da mata, wai abokinka ne, ka riƙa shiga da shi gidanka yana kallon matarka. Na rantse da Allah sai shedan ya haɗa sharri. Ba shi yake faruwa ba. Kamar larurar zaman gidan haya, za ka ga wani yana son matar wani, ko bai yi ba yana son ta, yana gaishe ta. Me ya haɗa ka da matar wani a gidan haya?
Har su saba kai ba ta gaishe ka ji matarka tana gaida wani ƙato a gidan haya. Baban Ladidi, ina kwana, ina gajiya. Kai kuma kana ɗaki ban taɓa ce maka ina kwana ba, tana gaida baban Ladidi. Dan Allah zaka ji wani abu ko ba zaka ji ba? Kaga dole ka ce anya wannan matar, wannan mutumin lafiya kina gaida mijin wani, ni ba ta gaishe ni ba, akwai matsala. Ko ba shi yake faruwa ba? Don Allah mu sani larura kan samu zaman gidan haya, mu kama mutunci mu. Yanzu wannan abun kunya yake, wannan kina matar aure, abokin mijinki bai da aure yazo yana neman ki. Kaga wannan ta zubar da mutuncin gidansu, ta zubar da mutuncin kanta, ta zubar da mutuncin musulunci. Dan sai ta kula shi. Da Allah ne muku nasiha, mazaje su zama masu kishin iyalinsu, kuma mata ku riƙe mutuncinku. Ba wanda Allah ya yi daraja irin mace da mutuncin da Allah ya bata. In kika zubar da wannan mutunci, an samu matsala. Allah ya ba mu ikon kiyaye mutuncin mu. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya datar da mu ya mana jagora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, ya sanya a mizani. Wato ba dan lokaci da muke kallo ba, da za mu iya ƙyale malam mu bashi dama, ko da za mu kai sallan magrib ne za mu tsaya tare da malam saboda fa'idantarwa da malam yake muna. Muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya. Muna neman alfarma ga malam da malam ya samu wani lokaci da zai sake dawowa domin ya zauna muna irin wannan majalisi mai albarka. Kafin na yi ma'ana addu'a ko na miƙa abin addu'a zuwa ga imam da zai gabatar, akwai wani ɗan tunatarwa ni ma da nake so na yi kamar abin da malam ya kawo yanzu kan munasaba na mijin wata yana neman wata. So wannan ma akwai wanda aka kama shi ma uwa ce ma da 'ya'yanta guda biyu, ita kuma tana les da su biyu. To sakamakon haka ganin ta ɓata yaran, sai ƙawarta ita ma ta nemi ɗaya daga ciki, shine ita kuma ta yi ma'ana ta karɓe ta, sai ta kori 'yar a gidan. Ta kore ta ne saboda ita tana son ta, amma ta je ta yi aure da wata. So kaga wayannan ba ƙananan fitintunu ba ne suke faruwa. Saka muna roƙon malam ya sake bamu wani lokaci irin wannan, duk da muhadaran namu na yau akwai 'yan mata da ba su samu sanarwa ya je masu ba. Muna roƙon malam cikin lokacin da malam yake da shi, da Allah ya nema mana wani lokaci domin da zai dawo ya sake bamu irin wannan gudunmawa. Sannan muna sanar da 'yan uwa mata, gobe ma insha Rahman akwai muhadara kwatankwacin irin wannan da za ta gudana da misalin ƙarfe 10 insha Rahman. Da Allah wannan ya zamanto goron gayyata ga wanda ba su ji ba. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa mata, zuwa da wuri yana da muhimmanci. Kaga kamar yau da malam ya zo ya fara karatu babu ma'ana ɗalibai sosai, wanda ya kamata ɗalibai ne suke jiran malami, ba malami ne zai jira su ba. Da Allah muna ƙarfafa muku a daure a aje ayyuka, saboda irin wannan alkhairi ba kowa ina ake samun shi ba. So kika samu irin alkhairin da wahala mutum ya zo irin wannan majalisi ya zauna bai ƙaru ba. To kuma ƙaruwa ne wanda da zaki zauna gida wala Allah ba za ki samu irin wannan alkhairin ba. Sai Allah wannan ya zamanto izina gare mu domin za mu gyara gobe. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon gyarawa. Muna fata alkhairi ga malamin da ya zo lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya. Ayyukan da yake a kai na alkhairi Allah ya ƙara ƙarfafa masa, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Wanda malam ba a nan ba, kusan malam baya zama a gidan shi, ko da yaushe malam ana yawo ne kan na da'awa, jihohi ana fita, local government, dazuzzuka duka, babu inda malam baya kutsawa. Muna roƙon Allah ya tsare malam, ya amintar da shi, ya ba wa malam aljanna firdausi mafi a'ala, ya shirya masa da zuri'ansa. Malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Ƴan uwa mata da suka zo muna godiya, kuma Allah mai da kowa gida lafiya. Ga sanarwa da za a samu wannan karatun da muka yi kafin addu'a insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah kuma ya saka malam da alkhairi, ya ƙara lafiya da ikhlasi. To masu waya irin wannan, idan ana so a kalli karatun kai tsaye, ana iya duba Tafarkin Magabata akan Facebook, kaman har da ajiya ma an gabatar da wata tsakanin magariba da isha'i ga su maza. In mutum yana so kalla kai tsaye, akwai YouTube ɗinmu Tafarkin Magabata TV. Yanzu haka na jiya ɗin yana nan akan YouTube, mun riga mun ɗora shi insha Allah.
Sannan kuma za mu faɗi lamba ta ita audio ne da ake samu ta WhatsApp insha Allah. Lambar kuma ita ce kamar haka: 080 67 44 3973, 080 67 44 3973. Masu bin mu a majalisun malamai na DITV sai daga sun san wannan lambar, ita muke badawa don samun audio. Sannan kuma muna da TikTok, muna da TikTok. Ita ana so a ga TikTok ɗinmu, ita za a nemi Abba Rufaida, za a rubuta Abba Rufaida ne rubutun a haɗe gaba ɗaya insha Allah.
To malam, Allah saka da alkhairi. Zan mika abin magana ɗaya daga cikin limamai na wannan masallaci na Juma'a domin ya rufe mana wannan majalisi da addu'a.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, an umarce ni da in rufe wannan majalisi mai albarka da addu'a, amma kafin in rufe sai na mika godiya ga shi babban malaminmu, wato a Sheikh Muhammad Lamin Ibrahim, wanda aka fi sani da Sautu Sunna. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata da malam yayi, bai kasa ba a gwiwa, wanda aikin kenan kamar yadda Malam Munir ya ambata, tun malam yana matashi saurayi ko ma in ce yaro, haka malam ya taso cikin yau haka da san malam da wannan ƙoƙari, kuma gashi har yanzu ba a gushe ba, aikin kenan. To haka ake so rayuwa ta yi albarka, mutum ya taso tun a wannan shekaru ƙanana kuma har a zo zuwa ga yanzu ga malam da iyalai da abin nan, kuma ba a fasa ba, aikin kenan. Muna fata Allah ya ƙara wa malam ƙwarin gwiwa da sabati akan irin wannan aiki, kuma Allah ya sanya a mizanin hasanat. Ku kuma da kuka saurari wannan karatu, to kamar yadda malam ya ambata, wannan darasi da aka yi darasi ne mai tsada, mai kuma daraja da kima. Matsalar da ake samu sau da yawa, sai a yi mana irin wannan abun sai ya zama ya shiga ta nan ya wuce ta nan, sai ka rasa ina aikin yake. Ana karatu a yau, alhamdulillah, kuma malamai suna ta karantar da mu, amma tadbikin ayyukan shine matsalar mu. To don Allah, don son Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi ƙoƙari duk abin da muka ji an ambata a wurin karatuttuka irin wannan, wanda ake zaburar da mu ma'aikata, mu yunkura ma'aikata, wanda ake zaburar da mu mu bari, mu bari. To da haka ne ba al'umma za ta canzu. Amma kada malamai su ta tayi, su ta tayi, amma kama ana zuba ruwa a kwando yana tsiyayewa. Allah ta'ala ya albarkace mu gaba ɗaya. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وهدنا الى الحق والى طريق مستقيم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.